والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله: وفي المسند وصحيح الحاكم أيضا عن شداد بن أوس رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا شداد، إذا رأيت الناس يكنزون الذهب والفضة فاكنز هؤلاء الكلمات: اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، وأسألك من خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأستغفر لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب.
نعم.
وفي الترمذي عن حسين بن المنذر الخزاعي قال رضي الله عنه قال: قال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم: كم تعبد إلها؟ قال: سبعة، ستة في الأرض وواحدا في السماء. قال: فمن تعد لرغبتك ورهبتك؟ قال: الذي في السماء. قال: أما لو أسلمت لعلمتك كلمتين تنفعانك. فلما أسلم قال: يا رسول الله، علمني كلمتين. قال: قل: اللهم ألهمني رشدي وقني شر نفسي. حديث صحيح. وزاد الحاكم في صحيحه: اللهم قني شر نفسي وأعزم لي على أرشد أمري، اللهم اغفر لي ما أسررت وما أعلنت وما أخطأت وما تعمدت، ما علمت وما جهلت. وإسناده على شرط الصحيحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 29 ga watan Rabi'u Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan 11 miladiya ta 2023, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alwabil Sayyib wa Rafi'ul Kalim At-Tayyib, wallafar babban malami al-Imam al-Allama Abu Bakar Muhammad Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullah ta'ala.
آمين.
Wannan shine darasin mu na 181 a cikin wannan littafi. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗaya daga cikin limamanmu na wannan masallaci, limaman sallar tarawihi, Malam Nasiru Adam, Allah ya wa matarsa rasuwa daren Lahadi. So mu sata a cikin addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata. Allah ya mata rahama. Allah ya kyautata makwancinta. Allah ya yalwata kabarinta. Allah ya haskaka kabarinta. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukanta, ya kai mata kurakuranta, abinda ta bari a bayanta Allah ya kula mata da su. Allah ya bawa ƴan uwa da abokan arziki da shi mijin nata haƙuri da dangana. Allah ya ba su ladan haƙuri da dangana. Malam ya ce wa fil Musnad wa sahih al-Hakim aidan an Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu qala: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا شداد، إذا رأيت الناس يكنزون الذهب والفضة. الحديث. وانا حديثي كما يدى مكا سني مفار شرح سا أكراتن da ya gabata, hadisin Shaddad ibn Aus da yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni: ya Shaddad, ya kai Shaddad, idza ra'aita an-nasa, idan ka ga mutane yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata, suna taskake zinariya da azurfa, fakniz ha'ula'il kalimat, to kai ka taskake waɗannan kalmomi.
Allahumma inni as'aluka thabata fil amri, ya Allah ina roƙonka tabbata a cikin al'amari na addini, wal azimata ala rushd, da ƙarfin gwiwa da ƙarfin wato ƙuduri akan shari'a. Wa as'aluka shukra ni'matik, ina roƙonka gode wa ni'imarka, wa husna ibadatik, da kyakkyawar bauta gare ka. Wa as'aluka qalban saliman, ina roƙonka zuciya lafiyayya, wa lisanan sadiqan, da harshe mai gaskiya. Wa as'aluka min khairi ma ta'lam, ina roƙonka mafi alkhairin abin da ka sani. Wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam, ina neman tsarinka daga sharrin abin da ka sani. Wa astaghfiruka lima ta'lam, kuma ina neman gafararka ga abin da ka sani. Innaka anta allamul ghuyub, lalle kai masanin gaibubbuka ne. Wannan hadisi kamar yadda muka ce hadisi ne hasan da hanyoyinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cike yake koyar da Shaddad ibn Aus, yake kuma koyar da al'ummarsa gaba ɗaya cewa waɗannan kalmomi sun fi mutum ya taskake azurfa da zinariya, sun fi ya taskake zinariya da azurfa. Wato ya kiyaye waɗannan kalmomi, ya zanto mai addu'a, mai ambatan Allah da su, mai roƙon Allah da waɗannan kalmomi, ya fi masa ya taskake zinariya da azurfa. Waɗannan kalmomi su ne: Allahumma inni as'aluka thabata fil amri, ina roƙonka tabbaci ko tabbata da jajircewa akan al'amarin addini. Wato Allah subhanahu wataala ya bashi sabati, ya bashi dagewa da jajircewa akan al'amarin addini. Allah ya tabbatar da zuciyarsa akan gaskiya, kada ya karkatar masa da zuciya, kada ya sa shi ya kaucewa hanya ko ya saki addinin Allah. Wal azimata ala rushd, da kuma ƙarfin gwiwa ko kuma ƙarfin ƙuduri akan abin da yake shari'a ne. Abin da yake shari'a shine hanyar gaskiya, hanyar da Allah subhanahu wataala yake so, abin da Allah ya umarni da shi mutum ya aikata, abin da ya hana kuma mutum ya bari, mutum ya nemi falala daga ubangijinsa. Wanda ita ce shine ar-rushd. Wato Allah ya sanar da kai gaskiya ya ba ku ikon aiki da ita, shine abin da ake cewa ar-rushd. Kishiyarsa al-ghayy, mutum ya san gaskiya amma ya take ta. Dan adam yana buƙatar ya riƙa roƙon Ubangiji subhanahu wataala sanar da shi abin da yake gaskiya kuma ya ba shi ikon aiki da shi, ya ba shi ƙarfin ƙuduri da ƙarfin hali da ƙarfin niyya akan aikin alkhairi. Azima wato ƙarfin ƙuduri ko ƙarfin niyya ana buƙatar ta kafin abi tafarkin Ubangiji. Da ita ne mutum yake kama hanyar gaskiya, da ita ne zai bi hanyar Allah subhanahu wata'ala, zai aiki da umarninsa, zai bar hannunsa, da wannan niyya wacce take ƙarfan ƙuduri da yake cikin zuciyarsa. To haka nan bayan ya bi hanyar Allah kuma yana buƙatar ƙarfan niyya da ƙarfan ƙuduri da ƙarfin hali wanda da shi ne kuma zai tsaya akan wannan hanyar totar ya jajirce ba tare da ya sake ta ba ko mai wahala. Saboda haka kaga yana buƙatar azima a farkon al'amari fil bidayat.
Na'am.
Yayin da yake roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya nuna masa hanya mai kyau domin ya bi, to sai ya samu wannan ƙarfin ƙuduri a zuciyarsa sannan zai bi hanyar. To bayan ya bi hanyar kuma yana buƙatar ƙarfin ƙuduri wanda da shi ne kuma zai jajirce akan hanyar, ya zanto yana ta tafiya akan ta ba tare da ya sake ta ba, ko mai wahala ko mai daɗi, duk abin da ya taso zai yi ƙoƙari ya ga bai saki wannan hanyar ba. To wannan shi ma yana buƙatar azima. Haka nan yana buƙatar azima yayin da yake kan wani abu na kamala, kan wani abu mai kyau. Yana buƙatar ya samu azima, wato ya samu ƙarfan ƙuduri wanda zai iya sa shi ya tashi daga kan abin da yake kamili zuwa ga abin da ya fi kamala, ya wato ya samu ci gaba daga abin da yake cikakke zuwa ga abin da ya fi cika. Kamar yadda a farko yake buƙatar ya samu azima wajen Idan ba musulmi bane ya zama musulmi, idan musulmi ne mai saɓan Allah ya zama musulmi mai biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda zai ciru daga saɓan Allah zuwa ga biyayyar Allah. To idan kuma mai biyayya ne ga Allah subhanahu wata'ala, yana buƙatar azima domin ya ciru daga kamala zuwa ga, daga kamili zuwa ga akmal, wato daga abin da yake cikakke zuwa ga abin da ya fi shi cika. Don haka ɗan adam yana buƙatar wannan azima a kowane lokaci. To idan mutum ya samu wannan ƙarfar niyya da ƙarfin hali, ya kuma yaƙi shaiɗan, ya kuma yaƙi zuciyarsa, to babu shakka wannan ya rabauta. Gwargwadon irin ƙarfin ƙudurinka da ƙarfin niyyarka, gwargwadon irin abin da za ka cimma. Gwargwadon yadda niyyarka ta zanto mai ƙarfi ce ta gaskiya, to gwargwadon irin abin da za ka cimma, gwargwadon girman abin da za ka cimma. Ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaim wa ta'ti ala qadri kiram al-makarim. Gwargwadon azamarka, gwargwadon yadda ɗaukakarka za ta kasance da cimma wato babbar manufa da kake buƙatar ka cimmata. To wannan shine al-azimatu ala ar-rushd. Sannan yace wa as'aluka shukra ni'matik, ina kuma roƙonka wato godiya a bisa ni'imarka. Mun yi bayanin wannan a baya. Godiya akan yi wa Allah subhanahu godiya da zuci, akan yi masa godiya da harshe, akan kuma yi masa godiya da gaɓoɓi. Godiya da zuci, mutum ya ƙudurce ya yarda cewa ni'imar da yake ciki, ni'imar da ya samu daga Allah ce. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk abin da ka samu na ni'ima, ka yarda cewa Allah ne ya yi maka, ba dabarar ka bace, ba iyawarka bace, ba gwanintar ka ba, a'a, Ubangiji ne ya ga dama ya baka. To wannan ita ce godiya ta zuciya. Akan ta ne kuma sauran nau'ukan godiya suke ginuwa. Idan mutum ya gode wa Allah ta hanyar jin cewa ni'imar da yake da ita, da yake ciki ko da ya samu daga Allah ne, ba iyawarsa bace, ba ƙarfinsa ba, ba dabararsa ba, ba kuma dan ya san wani da wani ba, a Allah subhanahu wataala shi ya ga dama ya bashi wannan ni'ima. Sannan kuma ya gode da harshensa da yadda zai zantar da wannan ni'imar idan buƙatar ya zantar ta taso. Kada ya riga Allah yana masa, shi kuma kullum ya tashi yana kokawa. Akwai irin waɗannan mutane da za ka samu Allah ya buɗa musu, amma za ka samu da wahala ka ji sun faɗi cewa Allah ya buɗa musu, sai dai kullum su riƙa faɗar takuruwa da suke ciki. Ga mutum Allah subhanahu wata'ala ya buɗe masa hanyoyin samu, zai shiga kasuwa ya yi ciniki ba kaɗan ba, haka haka rayuwarsa za ta yi ta tafiya. Duk da ɗan cinikin nan kuma ya ja da baya, sai ya shiga surutu, sai ya shiga kuma faɗar maganganu da cewa ana cikin wahala, abubuwa sun tsananta, kaza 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 kaza. Amma sanda yake samun baka jin bakinsa, baya faɗa. Amma ranar duk aka ɗan samu ɗan raguwa, ba wai lalle ya rasa bane gaba ɗaya, yana samun 10 ya da 8 ko 7, to sai fara raki. To kaga wannan babu godiyar Allah a ciki. Amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ka riƙa faɗar irin ni'imar da Allah ya maka. To wannan godiya ce ga Allah subhanahu wata'ala da harshenka. Sannan ka gode da gaɓoɓinka, da zamana kana yin abin da Allah yake so. Tunda ya maka abin da kake so, to kai ma sai ka yi masa abin da yake so. Ni'imar da Allah ya baka kuma ka yi amfani da ita cikin abin da yake so. Kada ka yi amfani da ni'imar da Allah ya maka ta dukiya, ko ni'imar da Allah ya maka ta mulki, ta shugabanci, ko ni'imar da Allah ya maka ta ilimi, ko ni'imar da Allah ya maka ta wani ɗaukaka. Kada ka yi amfani da ita wajen abin da za ka saba wa Allah. Kada ka yi amfani da ni'imar dukiyar da Allah ya baka wajen saban Allah. Idan kai haka, to baka gode wa ni'imar da ya maka ba, baka gode ma wanda ya ni'imta maka. Waɗannan abubuwa guda uku ko waɗannan kafofi guda uku duka da su ake gode wa ni'imar Allah subhanahu wata'ala. Wato Duk wanda ya san wanda yake mai ni'imtawa na gaske da shi ne Allah subhanahu wata'ala, wannan zai ƙara masa soyayyar Allah. Yayin da kake jin cewa ni'imar da kake tare da ita daga Allah ne, wannan zai ƙara maka soyayyar Allah a zuciyarka. Domin duk wanda yake maka abin da kake jin daɗi, to babu shakka a bisa kyakkyawar ɗabi'a da Allah ya yi ɗan adam da ita zai so wannan mutum. Duk wanda zai maka abu mai kyau ka riƙa jin daɗinsa, to za ka so shi. To kaga kuwa a rayuwarka babu wanda ya maka kamar abin da Allah ya maka. Tun daga samar da kai da hore maka duk buƙatunka na rayuwa, wanda sai da su rayuwarka take tsayuwa, ya sakan maka su bai sa su a hannun wasu ba. Zama iskar da zaka shaƙa bai sa ta a hannun wani ba, da tana ya hana maka. Zama na ruwan da zaka sha gashi nan, ya zama na iskar da take kaɗawa, da inuwar da zaka sha, da ƙasar da zaka yi tafiya a kanta, da ranar da za ta wato hudo kaga haskenta, duk Allah bai sa su a hannun wani ba. Ya bari ka sha ka more yadda kake so. Ya kamata wanda ya maka wannan ni'imar ya zanto soyayyarsa ta fi ta kowa a zuciyarka. Wannan shi ne abin da gode wa Allah yake haifarwa a cikin zuciya, domin duk mutumin da zai gode wa Allah, babu shakka ya yarda cewa kyautatawar da ya samu da kyautata rayuwarsa da yake ciki daga Allah ne. Tun daga Allah ne ya kamata ya so Ubangiji soyayya ta ƙoli da soyayyar da babu ta kai kamar ta, ya kuma bauta masa kamar yadda ya kamata, kuma ya riƙa ambatan ni'imar Allah ɗin da ya masa. Umar ibn Abdul Aziz yana cewa zikrun ni'ami shukruha. Yadda zaka riƙa ambatan ni'ima shine gode wa wannan ni'imar. A addu'a sai yana cewa Allahumma inni a'udhu bika an ubaddila ni'mataka kufra. Ya Ubangiji, ka tsare ni daga in canza ni'imar da kai min da butulci, wa an akfuraha ba'da ma'rifatiha, ko in kafirce wa ni'imar da kai min bayan na santa, aw an ansaha fala uthni alayka biha, ko in manta da ni'imar da kai min ba zan yabe ka da ita ba. Allah ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Allah ya kushe wa kafirai ce baka ga waɗanda suka canza ni'imar Allah da mutunci ba. Allah ya musu ni'ima iri-iri, ya ba su kwanciyar hankali, ya ba su abinci, ya ba su abin sha, ya ba su ɗaukaka. Maimakon su bauta masa shi kaɗai sai suke bauta ma wasu ba shi ba. Ce to waɗannan sun canza ni'imar Allah da kafirci, wato da butulci, sannan kuma sun jefa kawunansu da al'ummarsu cikin wato gidan halaka. Allah ce suna sane da ni'imar Allah amma suke musunta, wato suke musunta ta. To don haka shi yasa Umar dan Abdul Aziz yake wannan addu'a, yake cewa ya Ubangiji, ina neman ka tsare ni daga in canza ni'imar Allah da mutunci, ko kuma in manta ta bayan na santa, ko in kasa tuna ta, ballantana in gode maka akan ta. Saboda haka ambatan ni'imar da Allah ya maka a koyaushe alama ce ta cewa ka yarda daga Allah ne, kuma za ka gode masa da wannan. Ana cewa abin nan a Fudail ibn Iyad wata rana shi da Sufyan ibn Uyayna sun zauna da daddare suka dinga lissafa ni'imomin da Allah ya yi musu har asuba ta yi. Wanda ya faɗa, wanda ya faɗa, wanda ya faɗa, wanda ya faɗa, domin wannan ɓangare na godiya, godiyar Allah subhanahu wata'ala. Ka yi godiya kuma da gaɓoɓinka, kada ka yi amfani da gaɓarka da lafiyar da Allah ya baka wajen saɓa masa. Ka yi amfani da dukiyar da Allah ya baka wajen saɓa masa, ko mulkin da Allah ya baka wajen ka zalunci bayansa, ka cuce su. Duk wannan butulcewa ni'imar Ubangiji ne. Saboda haka ana godiya ga Allah da aiki. I'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Allah ce ku yi aiki ya ku iyalan Dawuda domin godiya ga Allah. Kaɗan ne daga cikin bayina suke godiya ga Allah. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi a rayuwarsa saboda girman ni'imar da Allah ya bashi. Duk da cewa Allah ya gafarta masa abin da ya gabata da abin da bai zo ba na zunubinsa, Allah ya gafarta masa. Amma haka yake tashi yana ƙiyamun laili ba ƙaƙƙautawa har Abin nan digadigansa suna tsatsagewa. Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa ba za ka sassauta kanka ba, Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubinka da abin da ya jinkirta. Ce afala akunu abdan shakura, yanzu ba na zama bawa mai godiya ba. Allah ya sifanta Annabi Nuhu da cewa innahu kana abdan shakura, lalle shi ya kasance bawa ne mai godiya. Allah ya sifanta Annabi Ibrahim da cewa shakiran li'an'umi, mai godiya ne ga ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. To haka ya kamata mutum ya kasance. Shi yasa bawa ya kamata ya riƙa roƙon Allah ya bashi irin wannan halin, ya zanto mai gode wa ni'imar da Allah ya masa. Wa husna ibadatika, da kyakkyawar bauta gare ka, wato ya zanto mai kyautata bautar Allah subhanahu wata'ala, mai yin bautar Allah kamar yadda Allah ya ce, kuma ya kyautata wannan bautar, ya zanto ya yi bautar Allah da wato da ikhlasi, ya yi don Allah, kuma ya yi bautar Allah kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya koyar, annabin sai koyar, ba tare da ya canza musu ba. Sannan kuma ya yi bautar Allah ɗin kamar yana ganin Ubangiji, ko kamar Ubangiji yana gaba gare shi yana ganinsa. Da shi ne maqamul ihsan, an ta'budu Allah ka annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah tamkar kana ganinsa, wato tamkar gashi tsaye gabanka, wanda shi ya saka wannan ibadar. Saboda haka kana tsorace, kana firgici, zaka tsaya ka kyautata ibadar ba tare da kayi kwange ba ko ka rage ta. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Idan kai baka ganin sa, wato kai ba kai kake ganin sa ba, to ka riƙa ji koyaushe cewa shi fa yana ganin ka. Wato ka bauta wa Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan mataki na ihsani, ko dai a bisa daraja ta mushahada ko a bisa daraja ta muraqaba. Daraja ta mushahada, kana bauta wa Allah kamar kai ne kake ganin sa gashi nan, wanda ce mafi kololuwar daraja ta ihsani. Idan baka kai ga wannan ba, to ka bauta wa Allah ka riƙa ji a ranka cewa fa yana ganin ka. Wanda ita ce daraja ta muraqaba, da zamana ka sanya cewa Allah subhanahu wataala yuraqibuka, yana ganin ka. To wannan zai sa ka kyautata bautar da kake wa Allah subhanahu wataala, shi kuma Allah subhanahu wataala ya kasance tare da kai da maiyarsa ta taimako, maiyarsa ta nasara, maiyarsa ta ƙarfafa da baka goyon baya. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. To wannan shine ihsani na bautawa Allah subhanahu wataala. Saboda haka abin da ake fi so ba yawan ibada ba, kyautatawa. Kyautatawa aka fi so. Ba amfani ka yawaita ibada amma a cikin shirme, a cikin shirme, ko dai ibadar ta zama ta bid'a ce, ba ta sunna ba. Duk wahalar da zaka sha wahalar banza ce, matuƙar dai ba ka yi ta yadda Allah ya ce a yi ta ba. Ka ƙirƙiri wasu wurdai ko wasu zikirai ko wasu abubuwa da kake yi, ko wani ya ƙirƙira ya sanar da kai kana yi. To duk yawan abin, duk wahalar sa da kake, aikin banza kake yi, aikin banza kake yi, ba za ka samu ladansa ba. Amilatun nasiba, an zama mai aiki amma kuma cikin wahala za ka ƙare. To abin da ake buƙata shine kyautata aikin. Kyautata aiki shine ka yi shi dan Allah kuma ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ce shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa don ya jarrabe ku wane ne yafi kyautata aikinsa. Kaga bai ce ayyukum aktharu amala ba, bai ce wa yafi yawan aiki ba, domin ba yawan aikin ake duba ba, kyautata aiki, kyautata aikin. Da ce ayyukum ahsanu amala, waye yafi kyakkyawan aiki. Kyakkyawan aiki shine wanda aka yi shi dan Allah, ba a yi shi dan wani ba, ba a yi shi dan riya ba, a yi shi dan a yayata cewa mutum yana kaza ba. Sannan kuma aka yi shi tare da, wato tare da dacewa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mutum bai yi gaban kansa ba. To wannan shine abin da ake buƙata mutum ya kasance yana yi, kuma wannan shine abin da salafus salih suka fifita, shine ka yawaita, ka kyautata aiki ba ka yawaita shi ba. Za ka iya samun mutane biyu suna sallah a sahu ɗaya a bayan liman guda, amma tsakanin sallar mutanen da biyu kamar abin da ke tsakanin sama da ƙasa, tazarar da ke tsakaninsu. Saboda wannan ya tsaya kyautata sallarsa ta hanyar kyakkyawan niyya da kyakkyawan khushu'i da nutsuwa. Wancan kuma ya zanto sallar tashi da yana yi ne haka kawai domin ta zama masa kamar al'ada. To sannan ya ce wa as'aluka qalban saliman, ina roƙonka zuciya lafiyayya, lafiyayyar zuciya. Zuciya lafiyayya, wato zukata iri uku ne: akwai lafiyayyar zuciya, akwai matacciyar zuciya, akwai zuciyar da take mara lafiya. Akwai zuciyar da take ba ta da lafiya, ba ta mutu ba. Akwai kuma zuciyar da ta mutu murs. Akwai kuma zuciyar da take rayayya ce. Alqalbul marid shine zuciyar da take cike da, wato wacce take cike da saban Allah, wato sha'awa ta saban Allah ta cika ta, ko kuma shubha ta cika ta. Wato ko dai sha'awa ta saban Allah ta zanto a cikin wannan zuciya, ko kuma shubha wanda za ta hana mutum yadda da gaskiya, za ta hana mutum gaskata Allah da manzansa a cikin abin da suke labarta masa. To wannan zuciya ce da ta kamu da rashin lafiya. Fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada. Akwai wato cuta a cikin zukatansu, kuma Allah ya ƙara musu wata cutar. Cutar da take zuciyar da take matacciya ita zuciyar da kafirci ya rufe ta, ya lulluɓe ta. Wannan zuciya ta ƙeƙashe, ta bushe, babu wani abu na alkhairi da yake zama cikinta. Zuciyar da take lafiyayya ita ce zuciyar da take miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Ubangiji ya haɗa waɗannan zukata, ya ambace su a cikin suratul Hajj. Domin arsalna min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim liyaj'ala ma yulqi ash-shaytan fitnatan lil ladhina fi qulubihim marad wal qasiyati qulubuhum wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id وليعلم الذين آمنوا وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. Kaga Ubangiji subhanahu wataala da ya ambaci waɗannan zakata guda uku a cikin jerin waɗannan ayoyi. Idan annabi ko manzo ya zo ya yi karatu, sai shaiɗan ya jefa wani abu na shubha cikin karatunsa. Allah ya goge wannan abin na shubha ya tabbatar da ayoyinsa. Allah masani ne mai hikima. Sai ce da yaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim marad. Dan abin nan da shaytan yake jefowa na shubha a cikin ayoyin Allah su zanto fitina ga waɗanda suke da cuta a zuciyarsu, wanda suke da cuta ta shubha. A karanta musu maganar Allah sai su kama wasu maganganu da suke nuna cewa ba su gamsu ba. Ba karanta musu maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su kawo wasu wani kauli da ba'adi, ta ƙoƙarin yaya za su ture maganar Allah da maganar wani can daban wanda ba Allah ba, ba manzansa ba. Sai su ƙoƙari ya za su ture wannan maganar ta Allah ko su sanya shakku a cikin zukatan mutane kamar yadda yake cikin zukatansu. To wannan fitina ce Ubangiji wato ta hanyar shaidan yake jefawa a cikin zukatan wasu, sai su kamu da rashin lafiya, rashin lafiya ta shubha. Rashin lafiya akwai ta sha'awa, akwai kuma ta shubha. Ta sha'awa ita ce yayin da mutum zai riƙa sha'awar saban Allah, wannan rashin lafiya ce ta sha'awa. Rashin lafiya kuma ta shubha ita ce rashin lafiya da ta ta'allaka da ainihin sabawa wato maganar Allah. Ya ba da wani labari mutum ya riƙa shakka, ya riƙa tababa, ko manzo ya ba da wani labari mutum ya riƙa tababa. To wannan rashin lafiya ce ta shubha take kama wasu zukata. To ita ce a nan Allah yake magana.
Liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lil ladhina fi qulubihim marad, sai ce wal qasiyati qulubuhum, da waɗanda zukatansu suka bushe suka ƙeƙashe, wanda ita ce matacciyar zuciya. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Saboda idan zuciya ta ƙeƙashe ta bushe, to babu wani alkhairi kuma da zai shiga cikinta, duk kuma wani abu na ɓarna ba zai fito ba. Ta rufe ruf da abin da yake cikinta na ɓarna, kuma alkhairi daga waje ba zai shiga ba. Wannan matacciyar zuciya ke da ita ce alqasiyatu qulubuhum. Sai ce wal ya'lamu alladhina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum. Dan kuma waɗanda aka ba su ilimi su san cewa wannan maganar daga Allah take, sai su yi imani da ita. Sai Allah ce fatukhbita lahu qulubuhum, zukatansu su miƙa wuya ga wannan labari. Kaga alqalbul mukhbit shine alqalbul hayy, shine alqalbus salim, shine lafiyayyar zuciya wadda ita ce za ta yi amfani ga bawa ranar gobe kiyama. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Sai wanda ya zo wa Allah subhanahu wata'ala da zuciya wacce take lafiyayya. Saboda haka lafiyayyar zuciya ita ce zuciyar da a cikinta babu abin da Allah yake ƙi, wato bata tattare abin da Allah baya so ba. Ita ce zuciyar da ta kuɓuta daga shirka, ashirkul khafi, ashirkul jali wal shirkul kafi. Babu shirka wacce take ta bayyane a cikin wannan zuciya, babu shirkar da take ta ɓoye kamar riya, babu ita a cikin wannan zuciya. Zuciyar da babu bid'o'i da soye-soyen zuciya a cikinta, zuciyar da babu fasikanci da saɓan Allah a cikinta, saɓan Allah kowane iri, wannan zuciya tana ƙyanƙyaminsa, tana guje masa, tana guje wa riya, tana guje wa jiji da kai. Zuciya ce da babu hassada, babu ƙullata wato a cikinta. Zuciya ce da take babu duk wani abu da zai wato lalata ta. Wanda ita ce zuciya wacce take lafiyayya. A San'ani a cikin littafinsa Tadwir Sharhu Jami'us Saghir yana magana akan zuciya lafiyayya, yake cewa maganar da take ta tattare kowace magana wajen tantance mecece zuciya lafiyayya, yake cewa annahu alladhi yaslamu min kulli shahwatin mukhalifatin li amri Allah wa nahyihi wa min kulli shubhatin tukhalifu khabarahu. Ita ce zuciyar da take ta kuɓuta daga dukkan wata sha'awa wadda ta saba wa umarnin Allah da haninsa. To sha'awa ita ce za ta sa mutum ya saba wa umarnin Allah, ya ƙi abin da Allah ya ce yayi. Ita ce za ta sa mutum ya saba wa wato hanin Allah, ya yi abin da ya hana shi. Sannan kuma wa min kulli shubhatin, ta kuɓuta daga kowace irin shubha wacce take tukhalifu khabarahu. Shubha tana da alaka da abin da Allah yake ba da labari, yake ba da labari na gaibi, ko manzansa sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari daga wahayin sunna. Zuciyar da ba ta saba ma wannan labarin, sawa'un mutum ya fahimce shi ko bai fahimce shi ba, zai yi imani da shi matuƙar ya fito daga Allah da manzansa. Sannan kuma wa salima min kulli ubudiyyati ma siwa, zuciyar da ta kuɓuta daga bautar duk wani wanda ba Allah ba, ba ta bautawa duk wani abu da ba Allah ba. Wa salima min tahkimi ghairi maulah wa rasulihi, zuciyar da ta kuɓuta ba ta kai hukunci ga wani ba Allah ba, ba ta kai hukunci ga wani ba manzo sallallahu alaihi wasallam ba, wato ba ta hukunta wani abu ba alqur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Wa salima min mahabbati ghairi Allah ma'ahu, ta kuɓuta daga hada wani da Allah cikin soyayya, wato ya so wani kamar yadda yake son Allah. Wanda duk zai so wani kamar yadda yake son Allah, to babu shakka wannan ya fada cikin shirkul muhabba, zuciyarsa ba lafiyayya bace. Kamata yayi soyayyar Allah ko wajaba yayi soyayyar Allah ta zama ita ce a ƙololuwa, ita ce muradin bawa. Dukkan wani abu da ya ci karo da abin da Allah yake so, to bawa zai yi watsi da shi, ko da zuciyar shi tana so, ko da wasu nashi Ko manyansa suna so, matuƙar Allah baya son abin, to za ta yi watsi da wannan abu. Idan ba haka ba, to zai zama akwai shirkul muhabba a ciki. To lafiyayyar zuciya ita ce wacce ta kuɓuta daga haɗa Allah da wani cikin soyayya, wa min khawfihi wa raja'ihi wa tawakkuli alaihi, ta kuɓuta daga jin tsoron wani fiye da yadda, wato kamar jin tsoron Allah. Zamana mutum yana jin tsoron wani kamar yadda yake jin tsoron Allah. Allah ne kake jin tsoronsa duk da baka ganinsa. Yakhshawna rabbahum bil ghaib, suke tsoron ubangijinsu da ba ganinsa suke ba, amma suna ga asar, alamomi na samuwarsa da alamomi na cikar ƙudurarsa. Suna ga abubuwan da dole ya sa su sadu da cewa ubangijinsu da iko ne akan dukkan komai, kuma kamunsa ba ƙanƙani ba ne. Kawai ka suna jin tsoronsa. Idan mutum ya sanya tsoron wani mahaluki fiye da tsoron Allah a zuciyarsa, to wannan shi ma ya zo da shirka ta ɓangaren jin tsoro. Ba a jin tsoron wani sama da yadda yake jin tsoron Allah. Akwai wanda saboda tsoron wani Allah, za ka ga cewa a kowane yanayi cikin tsoronsa yake, sawa'un yana tare da shi ko ba sa tare, yana nesa ko suna kusa, yana cikin ɗakinsa ma in ya tuna shi sai gaban shi ya faɗi saboda tsoronsa. Ba wani abin da zai gitto sai ya yi tunanin wannan mutum zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba, sannan ya yi abin. Idan kuma ya san cewa mutumin nan wato ba zai ji daɗi ba idan ya bar abin, to zai yi shi ko da kuwa saɓon Allah ne. To kaga wannan ya fifita son wani Allah, tsoron wani Allah akan tsoron da yake wa Allah. Haka ana son ya zanto tsoron da kake wa Allah ya tsara kowane irin tsoro. Akwai tsoro da ɗan adam yake da shi na ɗabi'a. Babu shakka ɗan adam yana da tsoro na ɗabi'a, wannan baya mutum. Amma idan tsoro ya wuce na ɗabi'a ya kai irin tsoron da ake wa Allah, to babu shakka yi wa wani ba Allah ba shirka ne. Haka nan fata, da zama raja'insa, fatansa da sa tsammaninsa da zama ga Allah yake yin sama da komai. Duk wasu matsalolinsa sun ƙare, zai wanda ya sa hannu cikin al'amarinsa. Ya manta da Allah subhanahu wata'ala. Rika ganin abin da yake ciki saboda wanda bai sanya hannu a cikin lamarinsa ba ne, shi yasa yake cikin wannan wahala ko cikin wannan matsala. Da haka ransa ya ta'allaka da wancan ba Allah ba. Yana jin in ya shigo lamarinsa shi shikenan tashi ta yi kyau. Wannan raja'i Allah ake wa irin wannan. Allah yana iya warware maka matsala ta inda ba ka tsammani, ba lalle ta wanda kake tunani ba. To wannan shine alamar cewa zuciya lafiyayya ce. Sannan wa tawakkuli alai, zan to ba akan wani ya dogara ba sai ga Allah. Ala Allah falyatawakkalul mu'minun.
Na'am.
Ce ga Allah mu'mine, ga Allah kawai mu'mine su dogara. Saboda duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi komai. Man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Allah ya ishe shi komai. Allah wanda yake sama da ƙasa nashi ne, kuma lahu maqalidus samawati wal ard. Wa kullan sabbai da ƙasa duk nashi ne. Ya za a ce bai zai ishe ka komai ba? Alaysa Allahu bikafin abda? Shi Allah ba zai ishi bawansa ba. To zanto dogaranka ga Allah kake yi, ko da za ka riƙe asbab, ka bi hanyoyi da Allah ya shar'anta na a cimma samun wani abu, to amma ka cewa Allah ne zai baka a ƙarshe, ko da zai zama wane ne sanadiyya, to amma dai mai bayarwar na haƙiƙa shine Allah subhanahu wata'ala. Wal inabati ilaihi, idan to ka mai da al'amarinka ga Allah duka, duk wani al'amarinka kana komawa zuwa ga Allah a cikinsa. To wani alama ce ta cewa zuciyar bawa lafiyayya ce. Haka nan wa zulli lah, ya zamana ba wani kake kaskantar da kanka gaban shi ba sai Allah. To kana kaskantar da kai gaban Allah subhanahu wataala, domin bautar Allah tana haɗuwa ne da rukunai guda biyu. Rukunin farko soyayya, rukuni na biyu kuma kaskantar da kai. Wato idan aka samu cikakkiyar soyayya, kamala cikin soyayya, aka samu kamala cikin kaskantar da kai, to an samu abin da ake cewa bauta. To Allah ya kamata a yi ma wannan. Sannan wa ithari mardatihi fi kulli hal, zanto ka zaɓi yardar Allah a cikin kowane yanayi.
Wato kowane yanayi kake ciki, ya zanto babu abin da kake tunani sai samun yardar Allah subhanahu wataala. Wannan shine abin da As-San'ani yake cewa, to mutumin duk da ya zanto haka yake, to wannan zuciyarsa zuciya ce lafiyayya lafiyayya, kuma wanda ita ce za ta amfane shi ranar gobe kiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba, ba za su yi amfani ba. Wannan yana daga cikin mafi kyawun ayyuka da bawa zai kusanci ubangijinsa da shi. Sannan ya ce walisanan sadiqan, da harshe mai gaskiya. Wato da harshe mai gaskiya yana daga cikin babbar baiwa da Allah zai wa mutum, ya zanto mai faɗar gaskiya ne a kowane yanayi, a kowane hali, baya yadda a san shi da ƙarya. Idan Allah ya wa bawa irin wannan gaman katar, ya zanto mai gaskiya da cikin lamarinsa duka, to wannan ya samu dukkan wani alkhairi, ƙofofin kowane alheri sun buɗe gare shi, duk wani wata ƙofa ta alkhairi ta buɗe gare shi. Shine ma'anar faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi Abdullahi dan Mas'ud: alaikum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-jannah wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidq hatta yuktaba 'inda Allah siddiqan. Nabi ya ce na hore ku da gaskiya, domin gaskiya tana shiryarwa zuwa ga ayyukan alkhairi, zuwa ga alkhairai, sannan shi kuma wannan ayyukan alkhairi suna shiryarwa zuwa ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirdadan gaskiya, har sai a rubuta shi siddiqi a gurin Allah. Mataki mafi girma bayan matakin annabta shine siddiqiyya. A lokacin da Ka'ab ibn Malik ya zauna bai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin Tabuka ba, kuma aka zo ana kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam uzurruka na ƙarya, munafikai suka kawo Annabi uzurruka na ƙarya, ta ce su suka hana su fita, shi da ƴan uwansa su uku, sai suka faɗa wa Annabi gaskiya cewa gaskiya ba su da wani dalilin da ya hana su su bi shi yaƙi, kawai dai sheɗan ne ya rinjaye zuciyarsu, su yasa suka zauna, amma ba wani dalilin da zai hana su fita. Aka je aka ce to a jingine karɓar tubansu har sai yadda al'amarin ya kasance. Wa ala thalathati alladhina khulifu, khulifu shine aka jinkirta karɓar tubansu har sai da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya. Allah ya yafe wa annabinsa da waɗanda suka bi shi suka fita fi sa'atul usra, lokacin da ake cikin wahala, aka fita yaƙin Tabuka. Haka nan Allah ya yafe ma waɗannan mutum guda uku. To lokacin da aka saukar da ayar da take wato bayyana cewa Allah ya karɓi tubansu, ya yafe musu, shine a lokacin shi Ka'ab ibn Malik yake cewa to yana daga cikin abin da zai yi na tuba ga Allah subhanahu wata'ala shine cewa inna min taubati alla uhadditha illa sidqan.
Allah.
Yana daga cikin tuba na ba zan ƙara wata magana ba sai gaskiya, ba zan ƙara faɗar wata magana ba sai ta gaskiya. Yace inna ma najjani Allahu bisidqi, saboda da gaskiyar Allah ya kuɓutar da ni, da gaskiyar Allah ya kuɓutar da ni, ba dan gaskiyar nan ba to da ina cikin halakakku. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa haƙiƙanin gaskiya shine bawa yayi gaskiya gurin da yake ganin ba abin da zai kuɓutar da shi sai ƙarya. Wato ya shiga cikin wani rintsi ya ga in ba ƙarya yayi ba ba zai kuɓuta ba, to sai ya faɗi gaskiya a wurin. Dole shine haƙiƙanin gaskiya, ka faɗi gaskiya a rintsin da ba za ka iya fita ba sai ta hanyar ƙarya. Ta ce to wannan shine haƙiƙar abin nan. Waɗannan bayan Allah sun faɗi gaskiya a lokacin da kowa yake faɗar ƙarya, shi kenan a ce ya tafi, annabi ma ya masa addu'a ya nema masa gafara, shi sai ce gaskiya zai faɗa, kuma ya faɗi gaskiya ya sha wahala, amma kuma da ƙarshe ta zama masa alkhairi.
Allahu akbar.
To qalban saliman wa lisanan sadiqan, waɗannan abubuwa biyu haƙiƙa su ne mutum. Anna almar'u bi asgharaihi, almar'u bi asgharaihi shine alqalb wal lisan. Abubuwan nan guda biyu ƙanana su ne mutum, su ne wato zuciya da kuma harshe. Idan mutum ya zanto zuciyarsa ta zanto lafiyayya, harshensa ya zanto na mai gaskiya, To wannan shine haƙiƙanin mutum. Sauran abun kawai gangar jiki ne da kuma jini da yake jikinsa, amma asalin mutum su ne waɗannan abubuwa guda biyu. Mutanabbi yana cewa lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul jasadi wa dami ne ke cewa ko suratul dami.
Lahmi wa dami.
Lahmi wa dami. Ke cewa lisanul fata nisfun, harshen ka shine rabinka, wa nisfun fu'aduhu, zuciyarka kuma ita ce rabi. Kaga ka samu kamala, ka samu cika idan zuciya da harshe suka samu kyautatuwa. Walam yabqa illa suratul lahmi wad dami, sauran abin da ya rage kawai tsokar jiki ne da abin da jini, su ne kawai suka rage, amma haƙiƙanin ka su ne waɗannan. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam anan ya haɗa su qalban saliman wa lisanan sadiqan. Sannan ce wa as'aluka min khairi ma ta'lam, ina roƙonka mafi alkhairin abin da ka sani. Wani a haƙiƙa roƙon Allah ne kowane irin alkhairi, domin iliminsa ya kewaye komai. Akwai abin da Allah bai sani ba? A haɗa bi kulli shay'in ilma. Iliminsa ya kewaye komai. To sai ce yana roƙonsa alkhairin da ya sani. Kaga kamar ya ce as'aluka min kulli khairin ne, ina roƙonka kowane alkhairi. Min tana iya zama a nan za'ida ga waɗanda suke ganin ana iya ƙara ta a siyaƙin isbat. Zan ta min ce za'ida, ma'ana ina roƙonka dukkanin alkhairi. Ko kuma min anan don ya nuna wato ƙasƙancinsa gaban Ubangiji subhanahu wata'ala da tawalu'u, cewa shi a yadda yake bai cancanci kowane ba, amma dai koyaya a bashi, koyaya a bashi alkhairin da ake da shi, duk da shi bai cancanci kowane alkhairi ba. Idan ka ɗauki mince wacce ke tabi'idiyya, kuma ka ɗauke ta bayaniya ce, to kaga sai zama al-mubayyan din mahzuf, as'aluka shay'an huwa khairu ma ta'lam, ina roƙonka abin da shine kafi sani mafi alkhairi. Sannan wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam, ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da ka sani. Shi ma wannan kamar na farko, wato yana neman ya tsare shi daga dukkan wani sharri, domin ilimin Allah ya kewaye komai, babu abin da bai sani ba. To kamar yana cewa wa a'udhu bika min kulli sharri, ina neman ka tsare ni daga dukkan sharri, kowane irin sharri. Min ta zamanin za'ida ce.
Na'am.
Wa astaghfiruka lima ta'lam, ina kuma neman gafararka game da abin da ka sani, abin da nake yi na sabo, abin da nake yi na sakaci, abin da nake yi na shagala, wanda kai kafi kowa sanin su, to Allah ka gafarta min. Shine a ruwayar Tirmidhi, wa a'udhu bika wa astaghfiruka mimma ta'lam, mimma ta'lam maimakon lima ta'lam, ruwayar Tirmidhi.
Na'am.
Ina neman ka tsare ni daga abinda ka sani, wato na sakaci na, na gazawata, na sabawata, wanda duk ka san su, ya Ubangiji ka gafarta min. Innaka anta allamul ghuyub. Wannan duka ta'lili ne, wato yana komawa ga duka abin da suka gabata, wato kai mun duka abin nan da na roƙa, domin kai ne masanin abin da yake gaibi, kai ka fi sanin abin da yake ɓoye, ba wani ba. Wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Shaddadu, idan ka ga mutane sun tafi suna ta wato rubibi wajen tara dukiya, suna taskakewa, to kai ka taskake wannan addu'ar. Saboda in ko kula, addu'a ce wacce ƙunshi dukkan wani alkhairi na duniya da lahira, babu abin da ta bari. Duk wani abu da kake so ka roki Allah, to addu'ar ta yi nuni zuwa ga wannan abu. Duk wani abu da kake neman Allah ya yi maka tsari daga gare shi, to addu'ar ta kunshe shi. Saboda ka kaga addu'a ce wacce za ta ƙunshi dukkan alkhairi na duniya da lahira.
Ana nuna min lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.